Hatta ma wani za ka ga an zo kila wani abin an gane cewa wannan abin fa malamai sun tafi akan cewa wannan abin haramun ne, amma sai kaga mutum ya ce la, ai su ba su san yadda yake ba, su ba su san yadda yake ba, kai kuma ka san yadda yake, shi ya sanya ba za ka bari ba, ko ba a lura ba. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi abil qasimi al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-kiram. ‘Yan uwa muminai, barkanmu da shigowa wannan wata mai tarin falala, mai tarin albarka, wato watan Sha'ban. Watan da ya zo a cikin hadisi cewa Imam Zainul Abidin alaihi salam ya kasance idan watan ya shigo yakan kirawo sahabban shi, sai ya ce masu: ya ashabi, ya ku sahabbaina, a tadruna ma hadha shahar, shin kun san wannan wani wata ne? Ce hadha shaharu Sha'ban, wannan shine watan Sha'ban. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yasumuhu kullahu, yana azumtar wannan watan dukkan shi. A gani ya ce fa yaqul sha'abanu shahari, manzon Allah yana cewa Sha'aban watana ne. Faman sama yauman min shahari, wanda ya azumci rana ɗaya daga cikin watana, kana haqqan ala Allah an yaghfir lahu, to wannan ya zama haƙƙi akan Allah subhanahu wataala ya gafarta ma wannan mutumin. Muna fatan Allah ta'ala ya mana gafarar zunubanmu baki ɗaya a cikin wannan wata mai albarka. To kamar yadda aka saba, duk ranar Juma'a mukan zo da wasu hadisai da wasu zantuka na a'immatu Ahlul Bait alaihi salam wanda suka shafi akhlaq. To yau ma insha Allah muna tafe da wasu bayanai akan cin haram. An gane ai. Cin haram kamar yadda muka sani ɗabi'a ce mara kyau, kuma wacce Allah subhanahu ta'ala da manzo da Ahlul Bait alaihi salam suka yi hani a kanta, domin tana da tasiri iri-iri ga mutum. Na farko, cin haram tasirin da yake yi, tasiri a wurin rashin amsa addu'a. Za ka kana ta addu'a amma Allah ta'ala yake amsa maka. Akwai hadisi da ya zo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi a cikin littafin Mustadrak Wasa'il Shi'a, yake cewa adib kasbaka tustajab da'awatuka, wato ka tsarkake neman ka to za a amsa addu'arka. Ka gani, ya ce fa innar rajula yarfa'u luqmata ila fihi haraman fama tustajabu lahu da'awatun 40 yawman. Ce domin bawa idan ya ɗaga loma ta haram ya kai bakinsa, to ba za a amsa addu'ar shi ba har tsawon kwana 40. A nan wurin ɗan jan hankali da nake so in yi shine, musamman a cikin irin wannan zamanin da muke ciki da abubuwa ga sunan sana'o'i da kasuwanci iri-iri, wasu baka san menene halaccin su ba, to amma za ka ga an yi haza a ciki baki ɗaya saboda dai me a samu. Yanzu saboda kowa yana so ya samu, to yanzu ba za a yi ra'ayi cewa shin wannan abin halas ne ko haram ba ne, menene hukuncin shari'a a kai, ko ba a lura ba. Hatta ma wani za ka ga an zo kila wani abin an gane cewa wannan abin fa malamai sun tafi akan cewa wannan abin haramun ne, amma sai kaga mutum ya ce la, ai su ba su san yadda yake ba, su ba su san yadda yake ba, kai kuma ka san yadda yake, shi ya sanya ba za ka bari ba, ko ba a lura ba. To ka tsarkake neman ka, sai Allah ta'ala ya karɓa ma addu'arka. Amma ma dama kana nema ne, kana cin duk abin da ya zo maka kaifa mattafaka, to kuma shi ma Allah subhanahu ta'ala duk loma ɗaya ta haram to za a kwana 40 ba an sama addu'a ba. To ka auna ga ina ga wanda shi kuma ba loma ɗaya ba, la shi baki ɗaya yana rayuwa ne akan wannan haram ɗin. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Sai cikin hadisi na biyu, shi kuma yana magana ne tasirin haram akan zuri'a. Ka san ana cewa tarbiyyar yara ana fara ta ne tun daga neman mahaifiyarsu, tun daga neman uwarsu, haka yake. To kuma zalika tarbiyyarsu ana yin ta kuma still wurin cin halal. Idan ka ci haram to zai yi wahala ‘ya'yanka su samu tarbiyya mai kyau. Hadisi ne daga Imam Sadiq alaihi salam a cikin littafin Kafi, yake cewa kasbul harami yabinu fi zurriya, wato samun haram, misali nema na haram, ya zama mutum yana nema ne na haram yana ciyar da iyali, to wannan yana bayyana a cikin zuriya.
A cikin zuri'an mutum zai bayyana. Za ka kai dai za ka kamar lahiya lokomi, amma sai ka ga ɗanka abin ya ƙi tafiya yadda ya kamata. To wannan yana samo asali shi ma daga maza, daga wannan cin haram ɗin. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Ya zama abin da muke ci halas ne, kuma abin da muke ciyar da iyalinmu da shi, shi ma ya zama halas ne. Hadisi na uku daga Imam Jafaru Sadiq alaihi salam da cikin littafin Misbahu Shari'a yake cewa wa aslu alamatil hawa min akalil haram wal gaflati anil fara'id wal istihanati bis sunani wal haudi fil malahi. Yace asalin alamomi na son rai, hawa, son rai shine cin haram. In ga mutum yanzu yana cin haram, to wannan yana ɗaya daga cikin alamomin wannan mutumin mai son rai ne. Da kuma gafala da kan farillai, wato mutum ya dinga gafala daga farillai, ya ce wallahi ya mance bai yi sallah ba kaza. To wal istihanati bis sunan, da kuma walakanta ko kuma kankantar da sunnoni. Wato ka daga ganin wannan ai ba komai ba ne, ba hina ba, sunna ce ai, mustahabbi ne, ba dole hina yi ba, la. To wannan shi ma yana daga cikin alamomin son rai. An gani wal khawd fil malahi, da kuma nitsewa a cikin abubuwan da ke shagaltarwa, abubuwan da suke lalata zukatan mutum, ka gani, waɗanda suke shagaltar da mutum daga Allah subhanahu wata'ala. To shi ma dai wannan kaga in ka ɗauka za ka ga cin haram ɗin yana daga cikin alamomi na maza na son zuciya. Jayyid. Sai na huɗu, wannan hadisi ne shi ma aka roto da cikin littafin Uddatud Da'i wa Najahis Sa'i, yake cewa inna lillahi malakan yunadi ala baitul muqaddas kulli lailatin. Yace lalle Allah yana da wani mala'ika wanda yake kira, ya kasance yana kira a baitul muqaddas kowane dare. Man akala haraman lam yaqbalillahu minhu sarfan wala adlan. Wanda yake cin haram, to Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓa mashi ba wata sadaka ce ko alkhairi. Wani zai ce, ah, tunda ai haram ɗin yana tasiri ne idan na ci, to bari in ba da shi sadaka, ko bari in yi infaki da shi, ko bari in yi wani abu. La maulana, Allah subhanahu wata'ala tsarkakakke ne kuma baya karɓa sai mai tsarki. Saboda haka ko da a ce yanzu ka je ka ba da wannan abin na haram, to Allah bai karɓa ba, saboda mi? Bai da tsarki. Ka gani, ba a neman Allah ta fuskacin da ake saba, ba a neman yarda Allah ko kusanci da Allah ta fuskacin da ake saba mashi. Allah sa an fahimta. To wannan kenan. Sai wani hadisin shi ma dai daga cikin wannan littafin, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa al-ibadatu ma'a aklil haram kal bina'i ala ramli. Wato ibada tare da cin haram, mutum yana cin haram kuma yana ibada, to wannan ibada tashi kamar wanda ke gini ne a bisa yashi. Ka ko gini bisa yashi, ko kafa ka sanya ka ture, faɗuwa zai yi. To wannan shine zantukan mu na yau akan cin haram. Muna fatan Allah ta'ala ya kiyashe mu, kuma ya sanya mu fi ƙarfin zukatanmu, ya sanya mu iya guje ma haram, ya sanya mu zama masu neman halal ɗinmu duk rintsi duk wahala. Kada ka sanya mu zama masu cin haram a kowane irin hali muka kasance a ciki. Muna fatan Allah ta'ala ya mana muwafaka ga baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.